Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da yau, da fatan duk muna lafiya. A gaskiya na matuƙar jin daɗin yadda aka karɓi wannan labarin jiya, duk da cewa an riga an karanta shi a wata tashar. To amma yadda aka nuna appreciation aka bi shi, na ji daɗi ƙwarai, kuma na tabbatar abokan hira suna min kara. Ba ni da abin da zan ci muku sai dai in ce na gode, Allah ya bar ƙauna kuma Allah ya ƙaro danƙon zumunci. Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na biyu. Kamshin turarensa na Dior Sauvage shi ya tabbatar masa da cewar kayansa ne tun ma kafin ya gane su. Kala biyu ne, sai kuma wata ƙatuwar rigar sanyi wadda ke zuwa har gwiwa. Bai yi tunanin kuma bai shiga canzawa zuwa kayan. Sai da ya zo ɓalle maɓallar riga, sannan ya kula da jinin da ke fita daga hannunsa. Da haka ya saka riga asibitin da ya cire, ya goge, sannan ya ɗora ɗaya riga. Ya kuma jawo rigar sanyi ya ɗora a kai. Bai ko ɗauke riga asibitin da ke ƙasa ba, ya saita facing cap ɗin da ya ɗauko a ciki daidai fuskarsa, sannan ya nufi hanyar ƙofar ɗakin. Ya san duka wayoyinsa ba sa nan, kuma Ishak bai bar tasa a gefen laptop ɗin ba, da haka ya nufi ƙofa ya buɗe. Dogon kwarido ne a wajen mai ɗauke da ƙofofin ɗakuna da kuma mutanen da ke ta wucewa ta cikinsa. Ya tabbatar babu ma'aikatan da suka san shi a cikin waɗanda ke wucewa, da haka kai tsaye bi ta cikin mutanen da ke tafiya ya saje, yana mai nufa hanyar waje. Iska da ke kaɗa a wajen mai tsananin sanyi ta ratsa fuskarsa, sanda ya fito daga cikin asibitin gaba ɗaya. Dare ne a lokacin, ga fitilu ko ina, na kan titi da na motoci, ga mutane birjik, musamman na ƙafa, sai faman wucewa suke. Haka ƙofar asibitin take a kullum, tun daga shekarar da ya fara zuwansa har yau. Sanyi ya shiga ratsa kunnuwansa da ke buɗe, sannan a lokaci guda ya ji wata irin yunwa ta mamaye shi. Sai kawai ya saka tafukan hannayensa duka biyu a gefe da gefen fuskarsa, lokacin da idanunsa ya sauka akan sunan wani kanti da ke can tsallake. Kantin da yake yawan yin sayayya duk lokacin da ya zo ƙasar. $24, 10,000, baturen da ke kan kanta ya faɗa lokacin da ya gama lissafin abubuwan da ya ɗebo. Ya kai hannunsa bayan aljihu kamar zai fito da wallet, sai kuma ya dawo da shi. Ya matso daidai jikin kantar yana kallon mutumin, ya ce, "You know me, right?" Wato ka san ni ko? Kallon da mutumin yake masa ya sa ya ci gaba da cewa, "I used to come around from that hospital. Ai ina yawan zuwa nan daga wancan asibitin." Ya juya yana nuna asibitin, sannan ya dawo da fuskarsa ga mutumin da bata canza ba. Sai kawai ya ɗaga hannayensa sama alamun sallamawa. Sannan ya ce, "What I mean is my brother is coming to pick me from here. So do you mind if I just wait for him while I eat this? Because honestly, I have nothing with me right now, but I assure you he's coming to pay when he arrive." Abin da nake nufi shine, ɗan uwana zai zo yanzu ne ya ɗauke ni a nan. So ba za ka damu ba idan na ci wannan kafin ya zo? Dan ba ni da komai a jikina yanzu, amma ina mai tabbatar maka shi zai biya ka idan ya zo. Mutumin ya saka hannunsa ya danne kayan da yake shirin ɗiba, sannan da sautin muryarsa da ya fi kauri a yanzu, ya sake maimaita masa adadin kuɗin. $24, wato 10,000. Har ya haƙura ya ɗauki hannunsa yana shirin juyawa, sai kawai mutumin da ke tsaye a bayan sai ce, "You are holding up the line, man. If you can't pay, just leave." Malam, kana riƙe mana layi, idan ba za ka iya biya ba kawai ka bar wajen mana. A sakannin da mutumin ya rufe bakinsa, a sakannin wani irin naushi ya ziyarci fuskarsa. Naushin da ya kusan kai shi har ƙasa. Ya ɗago jini na fara zuba ta hancinsa lokacin da wata mata a gefensa ta ƙwalla ƙara, shi kuma ya furta kalmar zagi yana share jinin. Kuma bai yi wata wata ba, ya nufo kansa da nasa naushin shi ma, da ya haddasa faɗa a tsakaninsu ba shiri. Kuma kowannensu ya ji lokacin da mai kantin ya ƙwalla ƙara yana faɗin, "Someone should call the police." Wani ya kira 'yan sanda. British Transport Police Station, Number 2 Malton Street, London, NW1 2BW, United Kingdom. Kun tabbata duka waɗannan bayanan fayil ɗin gaskiya ne? Ɗan sanda ya tambaya daga tsallaken teburin da Ishak ke zaune tare da wani ma'aikacin asibiti a gefensa. Da gaske muke ranka ya daɗe, mara lafiya ne fito ba tare da an sallame shi ba, kuma a yanzu haka ma ba a hayyacinsa yake ba. Ɗan sandan ya kalli ma'aikacin asibitin da ya magana, ya ƙara kallon ID card ɗin da ya miƙa masa, sannan ya gyaɗa kansa yana sake kallon cikin fayil ɗin. Na ga dukkan wasu bayanai na cewar yana da matsalar ƙwaƙwalwa, amma ban ga wani bayani ko sau ɗaya na abin da ciwon nasa ke saka shi ba. Ai da yake yallaɓai, mu a asibiti cutar kawai muke bayani, ba abin da za ta haifar ba. Jan haka ya sa ɗan sanda ya dada hankalinsa ga Ishak da ke zaune yana kallon can gefe, inda aka kulle tarin mutane a cikin wani buɗaɗɗen sel da aka zagaye shi da ƙarafuna kawai. Kai ɗan uwansa ne ko?
Za ka iya gaya mana abubuwan da yake yi? Don mu san cewa ba da gangan abin da muka kama shi a yanzu ba? Ishak ya gyara zamansa bayan ya dada hankalinsa na. Sannan cikin harshen Turanci shi ma ya ce ya yi abubuwa da yawa, yallaɓai, waɗanda suka fi wannan ma, ba tun yanzu ba. Misali, ɗan sandan ya katse shi. Misali za ka bani, ba wani bayani ba. Jan haka Ishak ya haɗiye yawu ba shiri. Juya ya sake kallon idanun da suke kallonsa daga cikin cell ɗin, sannan ya gyara zamansa kaɗan. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Yallaɓai, a karo na ƙarshe da ciwonsa ya tashi, saura kaɗan ya kisan kai." Idanun ɗan sandan ba su canza ba, ya ci gaba da kallonsa na wasu 'yan sakanni kafin ya gyaɗa kai. Sannan ya nuna fayil ɗin da ke hannunsa. "Zan ba ku belinsa ne yanzu saboda wannan kawai, amma ku tabbatar bai sake barin asibitin nan ba sai da cikakkiyar lafiyarsa. Idan ba haka ba, idan muka sake kama shi, mu za mu riƙe shi har sai ya warke." Dukansa suka yaɗa kai alamun mun fahimta kafin ya juya ya kira wani ɗan sanda da ke ƙoƙarin wucewa. "Stone, bring that black one out." Wato Stone, fito da baƙin cikinsu. Stone ɗin baya buƙatar ƙarin bayani. Da wanda aka nuna masa shi kaɗai ne baƙi a cikin tarin turawa cell ɗin. Da haka ya zaro mukulai daga jikinsa ya nufi wajen. Ɗan sandan ya sake kallon fayil ɗin hannunsa a karo na ƙarshe. Idanun suka sauka akan sunan da ke rubuce a jiki. Ma'aruf Mansur Bakori. Kowane ɗan adam yana da tarin ƙalubale a rayuwa, amma ga waɗanda suke da cutar bipolar disorder, nasu ƙalubalen daban ne. Bipolar disorder cutar ƙwaƙwalwa ce da ke canza yanayin mutum a lokaci guda, ta canza ƙarfinsa, yanayinsa, tunaninsa, har ma da ɗabi'arsa. Cuta ce da ke iya taɓa rayuwar mutum ta ɓangaren aikinsa, karatu, zamantakewa, har ma ta iya dakushewa mutum hanyar ci gaba da rayuwarsa, don tana yawan tashi ne akai-akai. Cutar tana fara ne daga lokacin ƙuruciya, kuma duk da cewar babu takamaiman maganinta, ana samun sauƙinta ne ko ƙaruwarta idan har ba a bin ƙa'idojin magani daidai. Tana da matakai huɗu, kuma na ƙarshen da ake kira da mania shi ya fi kowanne haɗari. A matakin mania, mara lafiya yana jin tsananin ƙarfi da jin cewar zai iya yin komai, da kuma tsananin fushi da yawan tunanin abubuwa barkatai, wanda ke jawo mutum ya harzuƙa ta yadda babu mai iyawa da shi. Mara lafiya na samun ƙarancin bacci da kuma rashin nutsuwa, sannan wasu ƙwaƙwalwarsu tana buɗewa, ta yadda za su yi abin da idan a lafiyarsu ne ba za su iya yi ba. Matakin da ke biyo wannan kuma shine hypomania. Duk wannan bayanin yana fitowa ne daga wata TV da ke kafa a saman harabar wajen. Ƙaton wajen jira ne na asibitin, inda tarin ma'aikata ke wucewa wajen wasu gadaje da ke can baya da aka kwantar da marasa lafiya. Labulayen da aka sassaka a tsakanin kowane gado su ne kaɗai abin da ya raba gadajen. Bayanin da ke fitowa daga TV na irin rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da ake dubawa ne a wannan ɓangaren asibitin. Masu jira kuma suna zaune suna sauraron bayanan da ake yi mai ɗauke da hotuna don sauƙin fahimta ga marasa lafiya da kuma masu jinyarsu. Ishak yana ɗaya daga cikin masu jira. Yana zaune daga ƙarshen kujera kamar mai jiran ƙiris ya miƙe. Ƙafarsa ta ɓangaren dama yake faman bubbugawa yayin da gefen bakinsa ke a cije. A bayyane yake ga duk wanda yake kallon shi cewa jira kawai yake likitocin da ke tsaye a wajen gadon ɗan uwansa su fito daga bayan labulen da aka zagaye gadon da shi. Sun taru kusan su bakwai a ciki har da nurses. Da hankalinsu ya tashi jin cewa daga police station aka taho da shi bayan an neme shi a rasa. Ya sani cewa dukansu tsoro suke game da ciwonsa. Dan Ma'aruf ya riga ya kai matuƙa na ƙarshe a ciwon ƙwaƙwalwar tasa. Ya riga ya ƙure komai a bipolar disorder. Dan idan har akwai wani mutum a duniya da baya taimakon kansa, to Ma'aruf ne. A shekaru 10 da cutar nan ta same shi, babu irin faɗi tashin da ba a yi daga kowane ɓangare na iyaye da kuma ‘'yan uwansa. Amma rashin tasa tallafa ya haɓaka ciwon har sai da ya ƙaraso matakin ƙarshe, wato mania stage. A baya bai fi ‘yan awanni ko kwana 1 zuwa 2 ba yake yi idan ciwon ya taso masa. Amma a yanzu sati guda cir, har suka zo ƙasar nan Ma'aruf ba a hankalinsa yake ba. Hakan ya sa a dole aka kwantar da shi a asibiti da allurar bacci wanda suka taimaka ya farka a cikin hayyacinsa a yanzu. Dan duk da cewa a police station suka je suka same shi, idanunsa kawai ya kalla ya san cewar ya dawo hayyacinsa tun ma kafin likitocin su gane. Shi ya sa ya matsu da fitowar likitocin a yanzu don ya je ya same shi, ya sauke maganganun da ke zuciyar shi, dan daga ranar da mami ta kira shi muryar tana rawa, ta ce ya taho gida, Ma'aruf ya shigo musu da gawar wani. A daidai wannan lokacin duka likitocin suka fito. Kuma bai tsaya jiran komai bai zagaya ta ɗaya hanyar da waɗanda ba ma'aikata ba ke bi, ya nufi wajen gadon. "Minti 5, minti 5 kawai na fita, Ma'aruf, amma kai tsalle daga asibitin nan zuwa police station." Ya faɗa hakan da harshen Hausa daidai sanda ya bankaɗa labulen da aka zagaye gadon. Dama abin da Ma'aruf ɗin yake jira kenan.
Ya riga ya sani cewa ya daɗe a waje yana kaɗa ƙafa, yana jira likitocin nan su fita, ya shigo da tarin ƙorafinsa. Da haka hankalinsa a kwance ya ɗago da idanunsa ya kalle shi. Kai ma ka sani ba na iya riƙe yunwa. Na tafi in samu abincin da zan ci ne. And you left me with nothing. Ba dole su kai ni police station ba? Ishaq ya girgiza kai. Ma'aruf, ba a Najeriya muke ba. Ko baka gane ba ne da ka farka? Me kake tunani idan suka kama ka a ƙasar nan? Maimakon ya bashi amsa kai tsaye, sai ya koma da baya ya jingina da jikin gadon. Ya zura hannayensa duka biyu cikin gashin kansa. Sannan ya ce, na sha gaya maka kana damuwa da yawa, Ishak. Kana damuwa akan abubuwan da suke faruwa da ma wanda ba su zo ba. Kuma matsalar kenan, kai da baka damuwar, baka damuwa da kanka balle kuma na kusa da kai. Shi yasa har muka zo wannan matakin, Ma'aruf. Mania! Ya faɗi sunan mataki na ƙarshe a cutar da Ma'aruf ɗin ke fuskanta. Kuma ga mamakinsa, a lokaci guda Ma'aruf ɗin ya juya ya kalle shi. Sannan a cikin sakan 2 idanunsa suka haska da wani abu da Ishak ɗin zai rantse da Ubangijin da ke busa musu numfashi cewar bai taɓa gani a idanunsa ba. Wato tsoro da kuma fargaba. Sai kawai ya girgiza kansa, sannan ya ci gaba faɗin, shekaru 2 da suka wuce a asibitin nan, ko hypomania test ɗinka ba su kai ba. Ba ka da lafiya, amma babu wanda ya sani, babu mai ganewa. Muna ɓoye komai daki-daki don rayuwarka ta tafi daidai. Amma yanzu ka gaya min, me kai kafin mu taho nan, Ma'aruf? Daniel kai wa dukan da har sai da ya suma akan bai maka submitin ɗin takardu a ofis ba. Kada ke shi har ya suma, Ma'aruf, sannan ka sako shi a mota ka kai shi har gida. Ka shiga da shi har falon Baffa, kana gaya masa wai ka kawo shi ne ya kore shi daga aiki, wato mahaifinsa. Yanzu ka gaya min, a duk kamfanin Bakori da duk ɗaukacin kewayen da mutane suka san ka, waye a yanzu bai san cewa kana fama da matsala ta ƙwaƙwalwa ba? Waye bai san cewa kana da wannan nakasar ba, Ma'aruf? Murya Ishak ɗagawa take a lokacin da yake faɗin haka. Sautin na fitowa cike da wani irin ɗaci da takaicin duk abubuwan da yake faɗa. Kuma har a lokacin yana ganin adadin ƙifta idanun da Ma'aruf ɗin ke yi, alamun cewar kowace kalma tana ba da ma'anar da yake son ya gane a ƙwaƙwalwarsa. Bai ce komai bai ci gaba. Ka san me ya fitar da ni ɗazu? Ka san abin da ya sa na bar ɗakin har ka je ka aikata abin da kai? Ya tambaya kamar yana jiran ya bashi amsa. Ofis ɗin likitan ka na je. Shi ya kira ni personally, Ma'aruf. Ya min dukkanin bayanin halin da kake ciki. Kuma albishirinka, abin da kake so zai faru. Idan komai ya ci gaba da kasancewa a yadda yake tafiya, kana gab da rasa hankalinka gaba ɗaya. Kana gab da rasa komai gaba ɗaya, Ma'aruf. And so what idan na rasa? Yadda Ma'aruf ɗin ya katse shi a lokaci guda, ya sa sautin muryar tashi ya bashi mamaki, da har sai da ya haska a idanunsa. Kallonsa yake har a lokacin da nasa idanun da suka canza. Yanayinsa na ƙara limshewa kamar ko da yaushe idan yana cikin ɓacin rai. Na ce sai me idan na rasa komai? Idan dai har ragowar lokacin da nake da shi zai bani dama na iya cimma abin da yake gabana, sai me idan na rasa hankalina? Sai ya girgiza kansa kawai yana ci gaba da kallonsa. Na sha gaya maka Ma'aruf ya mutu shekara 10 da suka wuce, Ishak. Ka ƙi ka yarda da ni ne, amma Ma'aruf ya riga ya mutu, babu shi a nan. Ya ƙarasa yana nuna ƙirjinsa. Daidai lokacin da labulen ɗakin ya buɗe, wani bature ya leƙo fuskarsa a murtuke. Ya ce, "What in the world are you two talking about?" Bai ƙarasa ba sakamakon kallon da duka biyun suka juya suna yi masa, kowanne ransa a ɓace. Sai kawai ya koma da sauri ya mai da labulen ya juya. Dukansu suka yi ajiyar zuciya lokaci guda. Shiru ya ratsa wucewar sakan ɗaya, biyu, uku. Kafin Ishak ya ƙaraso a hankali ya zauna a gefensa. Kwana na nawa asibitin nan? Ma'aruf ya katse shirin da sautin muryarsa da ya koma daidai. Mai zurfi da ke fitowa can ƙasa. 4. You were unconscious for 3 days in Nigeria kafin muka taho nan. A hankali ya haɗiye yawun cikin maƙogaransa sannan ya ƙara tambaya. Me Baffa ya ce? Ransa ya ɓaci sosai. Ransa ya ɓaci fiye da duk yadda kake tunani. Kullum sai ya kira waya ya tambaya idan ka farka, kuma ya ce da zarar ka da hayyacinka mu koma gida. Ya ji lokacin da ya zuƙi numfashi ya fitar, sannan ya koma da baya jingina da gadon, bai ce komai ba. Don haka shi ya ci gaba da cewa, Mami duk kusan bayan awa ɗaya tana kira Ma'aruf. Suna can ne, amma hankalinsu yana nan. Kowa ya damu. Hajiya ta ce ta Abdurrahim gidanka ya tafi jiya ya kwana. Dan Allah Ma'aruf, dan Allah ka taimaka ko don waɗannan mutanen ka tallafi rayuwarka. Dan Allah. Kai tsaye maganganun suka shiga har wani waje da ke can ƙasan zuciyar Ma'aruf. Kuma yana jin yadda tasirinsa ya shiga bin kowace jijiya ta jikinsa, yana tafiya tare da gudun jinin cikinsu. Sai kawai sake cusa yatsunsa a cikin gashin kansa, sannan ya rintsa idanunsa. Ishak yana kallonsa, yana jin yadda tausayinsa ke bin zuciyarsa kamar kullum. Ba sauƙi ba ne rayuwa da irin wannan cuta, ya sani.
Ba sauƙi ba ne daurewa irin abin da ke zuciyar Ma'aruf ɗin. Ba sauƙi ba ne yadda yake iya daurewa abubuwa tsawon shekarun nan. Ba sauƙi ba ne zama Ma'aruf ɗin da yake gaba ɗaya ya sani. Shi yasa fatansa a koda yaushe bai wuce Allah ya tallafa rayuwarsa ta wata hanya daban da take sabuwa ba. Domin Allah ya sani cewa su sun gwada duk wata hanya da take a tunaninsu, amma babu wani sauƙi. Ya haɗiye yawu a hankali cikin maƙogaransa yana ci gaba da kallonsa. Kana ya ce, "Na yi mana booking flight, gobe za mu koma." Kuma ba don kallonsa yake ba, ya tabbata ba zai ji sanda ya amsa da Allah ya kai mu ba. Saboda haka kai tsaye sai ya sake tambaya, "Yaya kake ji?" Ma'aruf ya sa yatsu biyu ya shafo saman hancinsa har lokacin bai buɗe idanunsa ba. Ya ce, "Ina ji ne kamar zan mutu saboda yunwa. Na ce ka taimaka min da abinci amma kana ta masifa. Idan na sake fita daga nan kawai ka bar na karkaje beli na." Ba shiri wani guntun murmushi ya subuce daga fuskar Ishak ɗin, na tabbas ɗin da yake da shi cewar ya dawo daidai. Dan har abada, irin Ma'aruf guda ɗaya ne ya sani a duk tsawon rayuwarsa. Ma'aruf ya ji lokacin da ya fita, amma duk da haka bai buɗe idanunsa ba. Hoto ɗaya ne ke yawo a cikin kansa, hoton ɗakin bincikensa. Yana hasko tarin takardu da kuma hotunan da suke cikin ɗakin. Sannan yana hasko yadda hanya ɗaya ta ƙarshe da yake tunanin za ta kai shi ga nasara bayan shekaru 4 da ta rushe har garinta. Wanda takaicin hakan shine sanadiyar tashin ciwon nasa da abin da ya har suka taho nan. Wata jijiya da ke gefen kansa ta bullutso cike da wani sabon takaicin da ya sake ratsa shi. Sabon takaici. Da wannan ɗauke yake da wani layi na fargaba da kuma tsoro. Tsoron da bai taɓa ji a ransa game da ciwon nasa ba tsawon shekaru 10 da suka wuce. Maganganun Ishak suka sake haskawa a cikin kansa. Idan komai ya ci gaba da kasancewa a yadda yake tafiya, kana gab da rasa hankalinka gaba ɗaya, Ma'aruf. Alhaji Muhammad Mansur Bakori sanannen mutum ne wanda yake da babban kamfanin yin robobi a garin Kano tare da ƙaninsa Alhaji Usman, wanda su biyu ne kacal a wajen iyayensu. Mahaifinsu ya rasu shekaru da daɗewa, amma mahaifiyarsu tana nan a raye. Alhaji Mansur Bakori yana da mata biyu da 'ya'ya 11, yayin da Alhaji Usman bai taɓa haihuwa ba tsawon shekaru 30 da aurensa. Wanda hakan ya faru ne sakamakon wani hatsari da ya tun yana saurayi, har ya zame masa sanadin haka. Shi ya sa kowa a danginsa yake girmama matarsa Hajiya Madina da kuma jinjina mata na zama da take da shi a dukkanin shekarun nan, alhalin ita lafiyar ta ƙalau. Matan Alhaji Mansur biyu, uwar gidan ita ce Hajiya Maimuna, wata mata mai kirki da kuma alkunya. Ɗanta na farko Jamal ya rasu shekaru 10 da suka wuce. Daga shi sai Ma'aruf, wanda shi a wajen kishiyarta ya girma, sai Shukura, Munaya, Abdurrahim, wanda shi tun yana shekara 2 a duniya ya kamu da matsalar rashin magana, amma yana ji kamar kowa, sai kuma autarsa Zara. Hajiya Kilishi ita ce mata ta biyu a gidan. Ita ma mace ce mai tsananin kirki da kyautatawa. Don faɗa koda da rana guda bai taɓa haɗa su da Hajiya Maimuna ba tun zuwanta gidan. Wani irin zaman lafiya da mutunta juna ne a tsakaninsu tun farkon zuwanta gidan. Hakan ya sa ba su kaɗai ba, ko wanda ke nesa, ba zai taɓa cewa su ɗin kishiyoyin juna ba ne idan ya gansu tare. Ita ta reni Ma'aruf tun daga watannin da aka yaye shi har zuwa girmansa na yanzu. Hajiya Maimuna mace ce mai hali irin na mutanen da. Tsananin kawaici akan abin da suke gani shine daidai. Da haka tun daga ranar da Hajiya Kilishi ta karɓe shi, ba ta ƙara nuna cewar nata ba ne shi. A suna kawai Ma'aruf ya santa a matsayin mahaifiyarsa, amma a wajen Hajiya Kilishi da suke kira da Mami, ya samu dukkanin wata kula da ɗake samu daga mahaifiyarsa. Ita ta rene shi da ƙarfin jikinta da kuma na zuciyarta har zuwa girmansa. Ya zama tsakaninsa da Hajiya Maimuna gaisuwa ce kawai, amma Mami ce komai nasa. Duk da yadda wasu daga cikin 'yan uwan Hajiya Maimuna suke nuna rashin jin daɗinsa akan hakan, a yanzu da yake shine kaɗai ɗa namiji babba a gidan. ‘Ya'yan Hajiya Kilishi biyar ne, dukkaninsu mata, kuma dukkaninsu harafin sunansu ya fara ne da S. Safiya, Salma, Sarayya, Samira da kuma Sahala, kamar yadda take so. Dan a wajen daɗi babu ruwansa da raɗin suna, duk wanda iyayensu mata suka zaɓa, shi zai saka ne babu ruwansa. Zara ce ma kawai ta ci sunan Inna Danejo, Fatima, kamar yadda Hajiya Maimunan ta nuna tana so a saka. Hajiya Maimuna ta samu matsalar shanyewar ƙafafu bayan ta haifi ‘yarta ta ƙarshe Zara. Kuma babu irin maganin da ba a yi ba a ƙasashe daban-daban, amma ba nasara. Don haka a dole yanzu sai akan wheelchair take yawo. Gidan Alhaji Mansur da ke unguwar NNDC Quarters a garin Kano, ƙaton gida ne mai ɗauke da ɓangare-ɓangare. Akwai ɓangaren iyalansa guda biyu, wanda kowanne iri ɗaya ne. Ƙaton falo da ɗakuna huɗu, kowanne da banɗaki a cikinsa, da kuma sauran wajaje irin kicin, store, courtyard da dai sauransu. Sai ɓangarensa.
Inda shine waje na farko a gidan mai ɗauke da ɗakuna biyu da falo da kuma wajen mitin ɗinsa inda yake ganin baƙi a gida. Akwai ɓangaren boys quarters inda wasu a gidan suke zaune, sai kuma wajen Inna Danejo kakar gidan, wato mahaifiyarsa Alhaji Mansur, inda ita ma take da ƙaton falo, ɗaki ɗaya da kuma toilet, sai ɓangaren 'yan aiki, sai kuma ɓangare na ƙarshe daga gefen hagu na harabar gidan, wato ɓangaren Alhaji Usman da suke kira da Alhaji Baba, wanda shi ma da a gidan yake tare da matarsa, daga baya sai ya siya wani gida gaba da su kaɗan ya koma, da haka wajen a kulle yake babu kowa. Ishak abokin Ma'aruf kuma ɗan uwansa, dan da mahaifiyar Ishak ɗin da Hajiya Maimuna iyayensu ɗaya. Asalin mahaifinsa ɗan Kaduna ne, kuma shi kaɗai iyayensa suka haifa. Mahaifinsa ya daɗe da rasuwa, amma mahaifiyarsa sai da ya zo matakin shiga jami'a sannan Allah ya ɗauki ranta. Da haka da shawarar mami, Hajiya Maimuna ta tambayi Alhaji Mansur da kowa ke kira da Baffa. Ishak ya dawo gidansu da zama, daidai lokacin da Ma'aruf ke ƙoƙarin shiga jami'a. Maman ta yi haka ne don ganin ta samo wa Ma'aruf sauƙi akan halin alhinin ɗan uwansa da har a lokacin bai gama warkewa daga ransa ba. Da haka tare da Ishak ɗin Baffa ya ɗauki nauyin karatunsu a wata private university da ke London har suka kammala. Kuma hakan ya sa shakuwa sosai a tsakaninsu, duk da cewa ɓangare daban-daban suka karanta. Ma'aruf ya karanci harkar kasuwanci ne, yayin da Ishak ya karanci ɓangaren aikin lauya, kamar yadda yake da buri tun yana yaro. Tabɗija. A taƙaice dai shi wannan Ma'aruf ɗin ciwon hauka ne da shi. Gashi kuma ɗan gata. Ko me a tattare da labarin shi? Shin wannan ciwo da shi aka haife shi? Ko ko daga baya ya same shi? Idan daga baya ya same shi, menene dalilin samuwar shi? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.